Alaikum, barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Hamraz. Insha Allah, in har dai ka san ka sa Ethereum line ɗin nan na MemeFi, kun san da an ce sai an sa gas fee domin za a claim din MemeFi. To yanzu sun canza da za a yi claim ɗinsa ne a zuwa exchanger direct insha Allah. To zan nuna muku yadda za ku cire lion ɗinku ku tura zuwa exchanger insha Allah a cikin wannan bidiyo, sai ku bi mu a cikin bidiyon. Amma ina roƙon ka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamraz, idan baka yi mu subscribing ba, ka daure ka latsa mu subscribing, ka danna ƙararrawa sanarwa, saboda na saki sabon aiki YouTube zai sanar da kai kai tsaye ka zo kalla. Sai mu shiga cikin bidiyon. To already za mu shiga cikin wallet ɗin mu, za mu ga muna da Lion Ethereum ɗin nan. Yanzu muka danna Lion Ethereum, to kun ga muna da kimanin dala 1.33. To me za ka yi na gaba? Sai ka zo ka taɓa nan wajen setting ɗin nan. Idan ka taɓa kan setting ɗin nan, sai ka zo ka kwafi wannan passphrase ɗin naka. Kun gane? Ku tabbatar kun kwafi wannan passphrase ɗin nan, ga wajen kwafi nan, ku tabbatar kun kwafa. Da kun kwafa, kawai abin da za ku yi, sai ku koma ku shiga cikin, ku je ku ɗauko Trust Wallet ɗinku. To already ni gashi na ɗauko dai Trust Wallet, kowa da ya san Trust Wallet. Kun gane? Wanda bai sani ba yana zuwa ya rubuta Trust Wallet. Kana ɗauko ta Trust Wallet ɗin, kawai sai ka zo ga get start. Bari mu shiga Play Store ganta, kowa da ya san Trust Wallet ma dai. Kayan da gani, kuna danna, kuna yin searching, kuna yin rubuta Trust Wallet, za ku ga ta wannan ita ce Trust Wallet. To abu na gaba, kawai sai ku shiga cikin ta. Kuna shiga zai kawo ku shafi kamar haka, sai ku danna get start. Kuna danna get start ɗin nan, sai ku bari ya wuce haka. Already da fatan dai kun yi kofin wannan password ɗin nan ce kwafo a cikin wallet ɗinku na MemeFi. To abu na gaba, ya ku zo ku danna nan exit ɗin nan, at exit wallet ɗin nan, kamar da ya gani. Sai mu zo mu danna na farkon nan kamar da ya gani, sai mu zo mu danna kansa, sai mu zo mu taba kan nan. Kuna taba kan nan zai nuna maka nan, sai ku yi pasting din wannan ko abin nan nan password din da kuka kwafo a cikin MemeFi naku kenan. Bari in paste din nawa dan wuce. Kamar da gani, gashi na yi paste din nawa. To sai yanzu na danna nan gurare kan kuna danna, zai dan yi searching da ku haka, sai ku bari ya wuce. Yau yana dan searching da ya kawo daga zai kawo ku na shafi kamar haka. Abin da za ku sai ku zo ku sa password, kun gane? Ku rubuta password, sai ku zo za ku ƙara confirming, kun gane? Gashi kun yi confirming, za ku iya sa thumbprint. To yanzu misali gashi na sa. Yawa, kamar da ya gani, sai mu danna start using. Gashi nan dai kamar da ya gani. Yawa, kuna shiga, in dai kun yi abin da ne, za ku ga abin nan ɗinku, za ku ga Ethereum line ɗin, kun ga shi a ta nan, za ku ga gashi nan, kun ga shi nan, ina da gashi nan 0 kimanin dala 1.32 abin da kuke gani. To abu na gaba, sai mu je mu shiga exchanger namu, sai mu shiga kamar Bybit. Bari mu zo mu shiga Bybit tawa, bari nemo Bybit. Yawa, bari mu shiga Bybit tawa kenan. Za ka iya shiga duk exchanger da dai kake da buƙata ka tura shi. Yawa, in ka shiga, sai ku shiga wajen deposit, mu danna kan deposit ɗin nan. Idan muka danna, sai mu zo mu danna wajen deposit, sai mu da kamar deposit, sai mu zo mu taba wajen crypto ɗin nan. To a nan sai ku zo ku rubuta Ethereum a nan guraren kan gani, ku rubuta ETH ɗin nan, misali ETH. Kuna taba kansa, za ku ga gashi nan, sai mu taba kansa dai Ethereum haka. To abu na gaba nan, ku lura da kyau, ku zo kun ga na ƙasan nan, ku tabbatar wannan na ƙasan nan da nake nuna muku, kun ga shi na ƙarshen ƙasan nan an sa line A ɗin nan, to shi za ku taba kansa. Idan kuka taba kansa, ku tabbatar shi kuka taba, sai mu zo mu danna OK. In kuka tabbatar shi kuka taba, sai ku zo ku da wannan, ku yi copy nan, kun gane? Sai ku yi copy. Gashi na yi copy. Sai mu minimizing, mu koma cikin MetaMask ɗin namu kenan, ai Trust Wallet ɗin mu, gashi nan, bari in shiga. Yawa, already gashi na shigo, sai mu zo mu danna send. Kun gane? Muka danna kan send ɗin nan, sai mu zo nan mu danne hannun mu nan, mu danne hannun mu, sai mu zo mu da mu paste din contract address din da muka kwafo, sai mu zo mu danna nan max, gaba ɗaya kenan za mu tura ta kai. So sai mu danna nan, sai mu zo mu taba next, sai mu taba next ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana searching. Sai mu zo, kun gani, za su ɗau charge ɗin bai fi dai 0.1 ɗin nan ba, gashi nan 0.6 ɗin nan. Sai mu zo na confirming. Muna nan confirm, za su nuna masa thumbprint ɗinmu ko kasa security naka. Kamar da ya gani, gashi ya tafi. Kamar da ya gani, gashi na transaction detail nan, sai mu danna, za ku gashi har yanzu yana pending. Yanzu a cikin 'yan sakannai za su shiga, amma wanda zai shiga 1.25 ne zai shiga, kun gane? To wannan ɗan skipping, ku gani shaf shaf yake shiga, ma za ku ga ya shiga. Yawa, alhamdulillah, kamar da ya gani, gashi sun sa mana completed, ma'ana sun tura mana kenan. To abu na gaba, bari mu zo mu shiga cikin exchange namu mu ga wannan coin sun ya shiga. Kamar da ya gani, sai mu koma. Kamar da ya gani, sai mu koma mu zo nan ga wajen alamar home ɗin, sai mu danna wajen kamar rubutun nan, ga wajen rubutu nan kamar da ya gani. Sai mu zo ga kun gashi nan na biyan, gashi nan. Sai ku barbare ya dan gama searching, ku gani transaction ɗin mu ya shigo successful.
Yawa, kun ga shi nan? Kun ga shi? Gashi ya shigo. Kun ga shi nan, gashi nan ya shigo successful. To haka za ku in kuna son ku cire shi dai gaskiya daga cikin wancan wallet na MemeFi. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Na gode. Ina roƙon ka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, kar ka manta da subscribing. Idan kuma bidiyon ya burge ka, daure kai mai liking, kai share domin yan wasu amfana. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Ku kasance da wannan channel ta Hamraz. Na gode.